Ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so.
Martani mai tsananin kaushi da kalmomi masu zafi da suka da gargaɗi da ɗaya daga cikin 'yan wasan Hausa ya mayar wa ɗan uwansa ɗan wasan Hausa akan kare 'yan siyasan Najeriya. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, gabanin mu yi tsokaci dangane da wannan kalmomi kausasa da ɗan wasan Hausa ya mayar wa ɗan uwansa ɗan wasan Hausa, akwai wata hikaya da ya yi, ko kuma ce akwai wata aya da ya kawo da ke take magana akan cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kamar yadda mutane suke fassara ayan, yakan ba wa wanda ya so a san da ya so, ya ƙwace a hannun wanda ya so a san da ya so. To akwai kuskuren fassara a wato ainihin harshe ko kuma abin da yake na haƙiƙa. Ubangiji Ta'ala yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace a hannun wanda ya ga dama, ba wanda ya so ba. Domin wanda Allah ya so ya ƙaunace shi, inda wanda Allah ya so Allah ke ba da mulki a hannunsa, da Fir'auna bai yi mulki ba. Wannan aya da Allah yake cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha ila akiril aya. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, wannan bawan Allah da ake ganinsa ake masa kallon gardi, wanda yake yayi karatun gardanci, karatun allo, shine wannan ɗan wasan Hausa da ya fito yana ƙoƙarin kare mai gidansa. Abu na farko, masu kallo da sauraro su sani, ba mun zo domin mu kare wani ɗan siyasa ba ne ko mu kare wani ɗan fim da ya fito yana sukar ɗan siyasa akan manufansa na neman tuwo. Waɗannan bayan Allah da kuke gani, mu a gurinmu, ko in ce ni a wurina, a fahimta na, dukkaninsu kowa tuwonsa yake karewa inda yake ganin zai samu wato abin duniya, ba wai zunzurutun kishi da kuma wato ainihin nema ma al'umma ‘yanci ba. Domin da akwai mai nema ma al'umma ‘yancinsu ko kuma yaƙi da zalunci don tabbatar da adalci, da ba sai a lokacin da ake yunƙurin buga gangan siyasa za su bayyanar da kansu ba. Za ku ji da bakin shi mai suka mai raddin yana ƙalubalantar ɗan uwansa, yana cewa shi yanzu ya fito ya bayyana kansa. Ok, da kana nan kana bayan fage, baka kira da nuna kishinka ga al'umma. Saboda haka jama'a, waɗannan bayan Allah da suke fitowa suke irin waɗannan maganganu, dukkaninsu ba wanda muke tare da shi, amma za mu haska wa al'umma wasu abubuwa da ya kamata al'umma su fahimta. Shi wanda ya fito ya yi maganganu da bayanai akan halin da Arewa take ciki na matsatsin rayuwa da rashin tsaro da kashe-kashe da wasu abubuwa da suke faruwa, babu ja akan wannan. Tabbas Arewa tana cikin garari, tana cikin wani hali dangane da abin da ya shafi matsalan tsaro. Shi na biyun da ya fito, al'umma da dama sun sani wannan bawan Allah ya san abubuwan da suke faruwa dangane da zub da jini da abubuwa da ake yi. Abin da ya kamata ya yi da ya fito kare mai gidansa, sai ya kawo hujjoji da dalilai da za su rushe abin da shi na farkon ya faɗa dangane da halin da ake ciki da rashin halin ko in kula da ake nunawa da kuma wato ainihin gazawar gwamnati wajen ba wa al'ummanta tsaro a wannan yanayi. So sai kuma ya ɓige da wato ainihin kalmomi waɗanda suke ba su dace ba. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, za mu sanya kalmominsa ko jawabansa, in ya so daga bisani sai mu yi masa nasiha da jan hankali a ɓangarensa.
Tani ko kiwon kare, ka kiyaye kanka, ka daina taɓa abin da muke so. Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya fi ka sanin karatun bebe. To ka kiyaye kanka, ka kalle ni da kyau, ka san ni shekara 25 wallahi muna industry, tun ana fim kyauta, tun ana cewa Ali Nuhu a bakin hanya. Duk wani artist da ka sani, duk girmansa, ka je ka tambaye shi. Wallahi tallahi tun ana tsaye da mutum a hanya, wallahi yau mutum acting kyauta muke yin fim. Saboda mun zo har ta kake wai duk wanda zai zo ya wannan tafiyar. To kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kai ka san da na san ka, kuma ka san me kake a industry, ni na sani ko. To wallahi ka kiyaye kanka, ka ja bakinka kai shiru, kuma ka kiyaye haɗuwan mu da kai. Na rantse da Allah, barawar kama daga Jos ɗin ai mun san komai.
Ka kiyayi kanka. Mu muna Tinubu, kuma mu 'yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyayi kanka, ka san ni na san ka. In kuma kere yana yawo, zabo yana yawo. Dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu haɗu. Siyasa ra'ayi ce kawai, kai ra'ayinka, mi ra'ayinmu. Ba sai ka zo kana blackmailing ba, kana wani ka ai Tinubu ko ka ayi shi. Ka fi sanin Allah karatun bebe. Muna yin Tinubu. Ban taɓa fitowa ƙarar na ce ina yin Tinubu ba sai yanzu. To muna yin Tinubu, ra'ayina ne, kai ra'ayinka, mi ra'ayinmu. Aikin banza, aikin wofi, sha sha sha.
Wajibi ne ga dukkan musulmi ya ji tsoron Allah cikin dukkanin al'amarinsa, duk abin da zai yi ya sanya Allah da manufa. Haƙiƙa kuri'arka ita ce ‘yancinka, ita ce ‘yancin al'ummarka. Kuri'anka ba tana wakiltanka kai kaɗai ba ne, tana wakiltan al'ummar da kake rayuwa a cikinsu ne gabaki ɗaya. Idan ka miƙa ta ka sayar, tamkar ka sayar da al'ummanka ne gabaki ɗaya, kama daga kan kanka, ‘ya'yanka, matanka, iyayenka, danginka, zuriyanka, maƙwabtanka da ma sauran al'umman gari. Sa'an nan Allah zai tsai da kai ya tambaye ka game da kanka, kamar yadda Allah ta'ala ya haramta maka ka zalunci kanka. Allah yake cewa: "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu", ku kyautata. Bai halatta kai ka cutar da kanka ba, bare ɗan uwanka, iyalanka, matanka. Yau idan ka zalunci kanka, Allah zai kama ka, Allah zai hukunta ka, bare ka ba da ‘yan uwanka da danginka da zuriyanka da al'ummanka. Tabbas hakki ne ga dukkanin ɗan adam ko ɗan Najeriya a lokacin da zai yi zaɓe ya duba maslahan al'umma, ba maslahan kan kansa ba. Kur ya duba kuɗi da zai samu ko wani abin duniya. Muna nasiha ga irin wannan da shi da masu ɗabi'a irin tasa, waɗanda suke siyasanta ko suke sai da ‘yancin kansu a kan ɗan ƙanƙanin kuɗi, su miƙa danginsu, su miƙa ‘yan uwansu, a zo a shekara 4 ana wahala, ana rasa rayuka, ana zub da jini. Wallahi ka san ana ɓarna da fasadi, baka yi ƙoƙarin takilewa ba, baka yi ƙoƙarin magana akan a bari ba, to kuma baka ƙi abin a zuciyanka ba saboda son ranka ko kwaɗayin wani abin duniya, to ka tanadi abin da za ka je ka gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki a ranar tsayuwa. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da waɗannan bayin Allah gabaki ɗaya. Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. Ba zan tsawaita bayani ba. Abin da na faɗa daidai, Allah ya tara mu da lada a cikin lada tare da masu saurare na. Abin da kuskure, Allah ya yafe min. Ba a yi wannan bidiyo don cin zarafi ko tozarta wani ba, ko ɗaya daga cikinsu. Wannan bayani an yi ne domin haskawa al'umma da kuma jawo hankalin al'umma masu ɗabi'a irin na waɗannan bayin Allah.